An lura ai. Lokacin wannan kawai ya riga ya kammala juzi na farko wanda ya ƙunshi mai Suratul Hamd da Suratul Baqara. Al-mujalladul awwalu fi suratul Hamdi wa suratul Baqarati. An lura? To yaushe ya gama wannan? Bayan da ya kai sai ya ce shi malam bai san yadda ake yin tahqiq ba, ko ya sani? Ba abin da ya shafe shi. Gabaki ɗayan shi, bari in je gaba da yawa, ba abin ba aibi. Lokacin da ya gama na bakwai din ya mafi daidai. Lokacin da ya kammala shi gabaki ɗaya yaushe ne? Ya ce wa kanal farago. Kuna ji na sosai? Kuna ji na ko ba ji? Wannan juzi mujalladi na nawa? Na bakwai. Ya ce al-mujalladu sabi'u min surati dukhani ila akhiri surati Nas. Kuna ji na? To yaushe ya gama? Sai ya ce wa kana al-faraghu min hadha tafsir. Kuma an gama gamawar wannan tafsirin gabaki ɗaya ya kasance ne ko ta kasance ne, kun lura? Ku ji ni sosai, ku ji ni sai ku yi lissafi. Masa'a 15 Jimadal Akhira, yammacin 15 ga Jimadar ƙarshe, Jimada ta biyu, min sanat, na daga shekarar 1390 hijiriya, shekara 1390 hijira, almuwafiq, wanda ya dace da 18 ab sanat 1970 miladiya, 1970 miladiya. Daga nan kucin zuwa yau shekara nawa kenan? Buga buga da sauri in ba za ka faɗi da kanka ba, da kwakwalwarka ba. Nawa ne? Eh? Ya ce mashi mu'asir, ko ba lura ba? Wannan bayan shi daga lokacin zuwa yanzu, ba wai ba daga lokacin at-tafsirul mubin ba fa, daga lokacin at-tafsirul kashif. Kun gane ni? Wa qad istaghraqa, kuma duka gabaki ɗaya lokacin da ya ɗauka yan gama shi wane alkashif, hawalai arba'i sanawatin, ya kai wurin shekara 4, min al'amalil mutawasili laila nahar, na aiki wanda aka dinga yi mai bibiyan juna a jere dare da rana. Ko ba lura ba? Walhamdulillahi allazi a'anani ila akhirih. Kun san malam wani mutum ne wanda yake afuwi sosai ko? In an jima kaɗan zan gaya muku wata afuwiyar da ya yi in Allah ya yarda. Sai an haɗa da wannan. Ba mu ga a tafsirul manar ba, ko tafsirul manar iyakar saninmu. Kun san daga nan taso? Daga nan na taso kun sani. In akwai shi muna so mu gani. Kuma na yi searching bayan nan din don in ƙara gaya muku. Na yi searching ko a Sheikhul Mughniya ko a Sheikh Mughniya yana da wannan tafsirin da ya ce Ban dace ba, ni kuma ba kowa ba ne, amma ji na yi ƙoƙari ko na iyakar ƙoƙari na. So ba kawai na zo ne ina yin magana ba, na yi iyakar ƙoƙari na, na kai makora na ƙare. Ka gano ne Allah gafata malam? Ka gano ne? Ka gano ne? Na'am? Ka gano? Ba kai ba, na kusa da kai da yana so ya baya bayan ka ne. Ka gano ne? In ka gano da gaske muke yi, iyakar ƙoƙari na na yi in gano wannan tafsirin. Ina gaya muku gaskiya ne. Ba wai kawai na zo ne na zauna na yana mu'amala da da'awar da ya yi ba, no, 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 abadan ba haka ba ne. Duk ƙarshen ƙoƙarin da ka sani na yi. Kuma ƙoƙari na takaitacce ne, sosai takaitacce ne. Amma na nemi taimako. Na nemi taimakon inda duk ya kamata in nema in gani, ban gani ba. Baya nufin babu. Ku koma ya zuwa ga wannan tafsirin ku ji ya ce haka ko bai ce ba. Ya jingina ma a Sheikh Mughni, wanne ne Mughniya ne ko Mughniya? Su Lubnana ma Mughniya za su ce maka. Ban gani ba, ban ga wannan tafsirin ba. Dan IMN me zai yi dole? Zai bi ne. Ba sa tahqiq akan maganganu. Kowane mutum a duniya nan ya magana ana tahqiq. Kowane mutum, in banda masu. Kuma ko ma'asum din in nakalto shi aka yi sai an yi tahqiqin nakal din. Kun gane ne? Shi ne in ya faɗi magana daidai haka take, masumiyar magana ce, masu. Amma wanda ba masum ba ya nakalto shi, me za mu yi yanzu? Me za mu yi? Mai taƙiƙin abin da ya nakalto. Kuna ji na? To sana a ciki lokacin da yana yin bayanin, kun san yana ta maimaita cewa wancan tun kafin waƙiya sun tsaya ne a yastabshirun. Dama akan yastabshirun suka tsaya, ana batun Uhud na yaƙi da sauransu. A cikin tsakiyar bayanin yaƙin Uhud kawai sai ga waƙiya. Za su tashi ma kenan a yastabshirun. Shi kenan sai waƙiya ta zo. To yayi wannan yastabshirun din sai ya zo alladhina stajabu. A wurin alladhina stajabu din, kafin lokacin zan ina tsallake wani abu, ya ce abin da ya sa ya ɗauko wannan tafsirul mubin din, wato at tafsirul mubin, shine wai da wancan kun san na gaya muku mushafin yawanci ake ɗaukowa na karantawa, amma daga baya an fara ɗauko irin su Ibn Kathir da sauransu. To a cikin jawabin shi din sai ya ce daga baya sai ya ga yana so ya fara ɗamfara ayoyin Alkur'anin da yanda Ahlul Bait alaihi salam suka fassara shi. Kun lura? Kun saka ya ce. To ya zai iya gano yanda Ahlul Bait suka fassara shi? Shine ya karanta littafin ruwayoyi. Kun gane abin da nake nufi? Ya ake ana gane abin da Ahlul Bait suka faɗi? Shine kawai ka karanta riwaya. Da ka karanta riwaya, mai riwaya za ta gaya maka yanda Ahlul Bait suka fassara. Ko ya a ina littafi ka gani, ko ya riwaya ta ce, kun gane? Dogaranka akan menene? Mujarradin riwaya, ba lagayar. Zan zo kan wannan anjima insha Allah. Shi yasa makila na manta, amma Allah ya da zan ku riƙe wannan mabda'in nashi. Shi yasa ya ɗauko wannan, shi yasa ya ɗauko At-Tibyan da wanne da Majma'ul Bayan, saboda a cikin shi akwai me riwaya.
Cikin Attibiyan akwai riwaya ta Shi'a, a cikin Majma'ul Bayan akwai me riwaya, kuma gashi da Ashaku Tabrasi da Ashaku Tusi. Ta kaga ba su mai ne aiko? Masu mai ne aiko? Ba masu mai ne. Wannan aqliya ce sunniya ko tare da dukkan girman ba ahlus sunna, su suna da masu littafai ba su ce ba, amma a aikace haka suke mamala da su. Mu cewa muke yi matukan mahaluki ba masumi ba ne, akwai mulahaza a kan shi, akwai kuma tahqiq tare da shi. Amma daga ahalinsu, daga ahalin mulahaza, daga ahalin tahqiq, ban ce mu za mu yi ba ko ba lura ba, amma dole akwai. Za ku koma ku sake jin wannan tafsirin minti 45 din bai da yawa, minti 45 ne, ku koma ku sake sauraron shi ku ji. To saboda haka sai ya ɗauko littafin riwaya, in yana so ya san me Ahlul Bait suka ce akan aya, sai kawai ya karanta riwaya. Shi abin da bai yafa kuma a Sheikh Zakzaki shine babu riwayoyi da suka yalwaci dukkan Alkur'ani baki ɗaya tafsiran ko ma tatbiqan. In ya iya bambance tsakanin wayannan guda biyun, dan yawancin riwayoyi tatbiki ne ba tafsir ba na ayoyin. Riwayoyi daga annabi din, daga a'imma, menene su yawancin su? Tatbiqai ne haƙiƙi a wani zarf da a wani zarf, in ka ce mashi zarfi kenan ayyanan ne, wanda shine kuma mafi dacewan tafsir qat'an, wanda za ka koma ya zuwa gare shi domin gane yanayinka. Amma yawancin ruwayoyi ba tafsirai ba ne. Ina zamanin za a yi rigima da ni a wannan wurin sosai. To ko da ka ce musu tafsirai, babu su a dukkan aya-aya, akwai? Akwai? So akwai ka'ida yadda ake yana gane tafsir na aya, ba shi manhajin shi ba, in zai inganta mace mashi manhaji, saboda akan hadari ne ya zama mashi manhaji din. Dan tun a sunna yana cewa ne shi ya fi son tafsiri ma'thur. Kun lura? To wannan ma'thuriyya din tafsir ita sa shi yake zuwa wurin littafan tafsirin Shi'a wayanda suke da riwaya. Ya canza waɗancan riwayoyin da wayannan riwayoyin, shikenan. Amma ainihin gane tafsir shi wannan wani abu ne daban. Ko ba gane abin da nake nufi ba? To na ce muku an jima insha Allah zan magana akan wannan, dan zan yalwata kai tunda na fara. Shikenan. To yana to da ya shiga cikin ruwayoyin, da ya zo alladhina tajabu, sai ya shiga ruwayoyi yanda ya saba. To ruwayoyin kun san ya ɗauko tablet ne babba haka. Dama tun farko ya riga ya fara shimfiɗa akan cewa an ƙona mashi littafan shi gaba ɗayansa, an ƙona su ƙurmus. Saboda haka yanzu tafsiri irin wancan zai yi wahala sosai, sai dai abin da ba za a same shi ba, za a cin mashi dukkan shi ba, to kuma dai ba za a bar shi dukkan shi ba. To ta wannan babin ne dama yake neman uzuri, yake i'tizar musbakan ga su mabiyan shi da za su saurare shi in sun ga bambanci su san dalili. Dan mabiyan shi zan ce, ba duniya ba. Kun lura da ni? To a cikin wannan i'tizar ɗin da ya ce da yana da littafan tafsirin nashi waɗanda suke ya ma ɗan yi masu ɗan ta'alikoki da pencil haka, kuma ya bi su daga bango zuwa bango. Saboda haka bai da wahala, cikin sauƙi kawai zai iya zuwa ya ɗauko littafin tafsiri sai ya fara dubawa ya gani. Amma yanzu wa'annan da ya ce a kawo mashi ba, sai ya ga an kawo mashi sababbin bugu, wasu daga cikinsu ma sun yi kamar da dictionary, kuma babu wa'ancan ta'alikokin nashi na da lala littafi shi ɗin ne ko ba shi ba ne.
In juzi'i 20 ya koma juzi'i 5, ko juzi'i 5 ya koma juzi'i 20, akwai bambanci? Shi ne ko ba shi ba ne? Da ta'aliki ko ba ta'aliki, akwai matsala? To saboda haka sai ya ce ba zai yiwu ba. To amma dai ta babin ma la yudraku kulluhu ɗin nan, to shine sai ya ɗauko tablet. To kuma kila bai iya sarrafa tablet din sosai ba, kowane mutum haka ne, ba wai izgili ne a nan wurin ba, da kuma yanayin haske da ido da sauransu din. So ya ɗauko tablet ɗin ya fara scrolling, to amma sai ya yi wahala. To da ya zo wurin alladhina istajabu, wannan dole in yi mulahaza akan nan, dole ne in yi mulahaza akan nan. Sai ya ɗauko riwayoyi yana karantawa, suna ba shi wahala din. To sai ya zo kan riwayar da aka umarci, a riwayar ba na ce maka dole haka ne ba, a riwayar yanzu gaba ɗaya ba ina ko littafan nan da kuka ga na zo na karanta muku ba ina ƙayyama abin da ke cikinsu ba ne, iyaka ta bangayensu da tarihinsu. Ku lura da ni sosai fa, ka ku je ku yi min hukuncin da ban yi makaina ba a kansu. Ku tsaya a da'irar da na tsaya. Kun gane abin da nake nufi? Sai ruwayoyin da yake karanta, sai ya zo kan wata da ake umartan Annabi alaihi afdalu salawatil musallin da cewa ya gaya ma wa'anda aka ji ma rauni a fitar farko su za su sake fita. Min ba'di ma asabahum alqarhu. Amma wa'anda suke ba a yi ma rauni ba, ba su da miki, ba su da yakushi, ba su da gyambo, kun lura, su kasi fita. To dama da Hausa yake ta karanta abin shi, da ya zo sai ya ƙoƙarin ya kanta da Larabci, sai ce wa mallam ya kulla hujara falyaqum. Kun san da yuqim da yaqum ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne a rubutu? Ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Amma wanda yake bai da miki, shi yanda ya karanta shi ne, hold on, a Hausa, amma wanda yake bai da miki to ya tashi. Alhalin ruwayan cewa take amma wanda yake bai da miki to ya zauna. Wanda yake da jarah falyakhruj, ya fita. Amma wanda yake bai da miki fal yaqum ko yuqim. Mujarrad ne ko mazid? Wane ne? Ba nansa da sauri sauri, ba nansa. Yanzu ana yin quiz ne. Yeah? Mujarrad ne ko mazid? Hmm? Mudari'in shi yaqumu ne ko yuqimu? Kama ne ko aqama? Ba za ku ba nansa ba? Kama? Sheikh kake? Kama ne ko aqama? Yaqumu ne ko yuqimu? Kun gane? Kuna bi na sosai? Kun saurari tafsirin aiko?
Dangane da faɗin Allah ta'ala wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Shi ce lalle magoya bayan domin su ne ake kamar da tafsirin Qummi. To dangane da tafsirin alladina istajabu li rabbihim, alladina istajabu lillahi wa rasulihi, inda muka karanta shi ma tafsirin Qummi, Ali bin Ibrahim kenan ake ce masa.
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya shiga Madina bayan waƙi'an Uhud, Jibril alaihi salam ya zo gare shi ya ce, ya Muhammad, Allah yana umurtanka da ka fita ka bi gurin wa'ancan mutane, wato ka bi su kenan. Kada kuma wani ya fita da kai sai wanda ainihin ya sami miki, don wannan bayan na ce su ma wanda ya sami miki, na ce wanda suka je jihadin da farko ne aka ce sake fita, ba wanda ba su fita ba. Amma na abin da ya ce, ya Muhammad, inna Allah ya Amurka an takhruja fi akhir al-qawmi wa la yakhruju ma'aka illa man bihi jaraha. Ya wato sai wanda ya sami miki zai fita kenan. In wannan ya wanda bai sami miki ba zai fita ba kenan. Yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi munadiyan yunadi, ya ma'ashar muhajirin wal ansar, man kana bihi jaraha falyakhruj wa man lam yakun bihi jaraha falyaqum. Sai manzo Allah.
Kun ga yayi shiru, kun ga yana shakka akan me ya kamata ya ce ko? Kun ji shirun da gangan na nuna, kun ji da ya ce ya qom din yana so ya gano mujarrad ne ko sulafi. Kuna jina ko ba kwa jina? Kun gane ruhin jawa, shi yasa in da dukkan mulabasat ɗin kalmomi ya kamata ya zama kana da rastan kalmomin. Yanzu ba sai na maida muku baya ba, yana so na maidar da koma ɗin kenan automatically ku koma ku je ku ji. Saboda a kila ya gano cewa a Hausa ya ƙom na nufi menene? Ya tashi. Alhalin menene manzo Allah yake so ya ce a riwayar? Ya zauna. To ya tashin a larabci yaya ne? Nan ne mahallin niza'i. Kun saurari tafsirin? Kun saurara ko? Abin da ya dame ku kawai shine cewa bai ci gaba da tafsiri ba. Kun gane ne? Mujarradi ne ko mazid? Ba za ku bani ansa ba? Wurin. Yaqum? Ina tambayan ku ne, ba na ci muku ina sani ba ne. Ban sani ba. Yanda ya faɗin nan kun dai ji ko ba wai na yi mashi ƙage ba ne ko? To daidai ne? Ban sani ba ne, ina tambayan ku, ina tambayan wanda suka san ba wai Alkur'ani ba, wai inda suka san lugar larabci. Ba hadith ba ma, tunda wannan hadisi ne, lugar larabci. Su yi man sharhi bayan wannan zaman. Wannan ba ina magana akan rawan lugan ba ne da abubuwa masu yawa. Abadan. Ba mu da wata adawa.